Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salama irin na addinin musulunci, da fatan mun yi lafiya, mun kai kuma war haka lafiya. Na gaida shugabanni na wannan gida da mu'assas, admin, malamai, shehunai, gaba ɗaya na mana fatan alhairi. Na roƙa mana Allah ya datar da mu sannan ya kare mu. Marasa lafiyan mu Allah ya ba su lafiya. Muna kuma ba da haƙuri a kan lokaci da aka ɗan ɗauka kaɗan ba a gan mu ba, kuma ba ji ɗuriyar mu ba. Wannan ya faru ne saboda wasu ‘yan abubuwa da suka ɗan sha mana kai. Muna fatan za a yi mana afuwa. To ga shi mun shigo da wani sirri na Yasin, amma wannan sirri na Yasin ana yin shi ne a karfa. Wasu wanda ake da buƙatar raba su an buga an buga ba su rabu ba. To da izinin Allah da rahaman shi da aka aikata wannan sirri so uku, insha Allahu za su rabu, rabuwa kuma mai tsanani. To ga yadda sirrin nan yake. Ashana za a samu a ƙirga shi ɗaya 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 ɗaya, 82 ko kuma 83. A ƙira'ar Warash 82, a ƙira'ar Has 83. To idan aka samu wayannan ashana ƙwaya ɗaya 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 har guda 82 ko da uku, to sai a tara su wuri guda. A kowace za a hura wuta, a samu ice ko kuma gawayi da kuma wani wanda zai fifita wannan wutan, ko kuma kai ɗin kana fifita da hannu ɗaya, da hannu ɗaya kuma kana riƙe da ƙwayan ashana, ko wuta ko gawayi, duk wanda aka yi amfani da shi da izinin Allah abin da ake so zai tabbatu. To ba an hura wannan wuta, sai a ɗauki ƙwayan ashana guda ɗaya, za a yi alola. Bayan an yi alola, za a samu zakara shekararre kuma baƙi, zakara shekararre sannan baƙi. To ga yadda za a yi. Sai a ɗauki ashana guda, sai a ce Yasin wal Qur'anil Hakim, wato a kira alwarash kenan. Yasin wal Qur'anil Hakim, sai a tofa a jikin wannan ashana, sai a jefa shi a wuta. Sai a sake ɗaukan wani ashanan guda, innaka laminal mursalin, sai a tofa a jikin wannan ashana, sai a jefa shi a wuta. To haka za a ci gaba da yi, kowace aya ɗaya ana tofa a jikin wannan ashana, ana jefa a wuta har sai an gama adadin ayoyin Yasin, ya zamanto ashana daidai da ayoyin Yasin. Bayan an ƙulla niyya, an tarwatsa wane da wane, ko an tarwatsa soyayyan da ke tsakanin wane da wane, ko da soyayyan ba na Allah ba ne, ko soyayyan na Allah, ko haɗuwan ta ya ce ko ta gaskiya. A faɗi dai muradi, raba mutum da mutum, ko raba mace da namiji, ko raba mutum da wurin zamansa, Allah ya sauke. Insha Allah idan aka aikata wannan Yasin na yau, kafa ɗaya tak yau, gobe ma kafa ɗaya, jibi ma kafa ɗaya. Insha Allah idan aka aikata haka, sai a samu zakara baki, sai a yanka, a gasa, sai a baiwa yara, amma ƙanana wanda ba su balaga ba. Sai a gasa, a samu barkono ƙanana ɗin nan tsidau, a barbaɗa a kai, a gasa wannan zakara, a baiwa yara. Kayan cikin shi da gashin shi, a haƙa tona rami, a binne wa'annan kayan ciki ɗin da gashin jikin wannan zakara ɗin, sai a binne. Yau a yi ƙafa guda, gobe a yi ƙafa guda, jibi a yi ƙafa guda. Kowanne idan za a yi sai an yi alwala, amma babu nafila. Allah ya samu dace, Allah wuce mana gaba. Idan ana so a tashi mutum a gari ne, sai tashi. Idan ana buƙatar raba shi da wurin zama ne, Za a raba shi. Kai mala, idan aure ne ake da bukatan kashewa, tabbas auren nan zai rabu, amma mu ji tsoron Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.